Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga takaitattun labaran Eagle 24. Da farko ga muhimman kanun labaran. Fursunoni 837 ne suka tsere daga gidan yari yayin harin 'yan bindiga a jihar Oyo. Gwamnan Kano ya bawa mai buƙata ta musamman Dahuru Abdulhamid Idris gurbin dindindin na aikin koyarwa. Daga ƙetare kuwa, Isra'ila za ta gina matsugunan Yahudawa sama da 1,300 a yankin Falasɗinu. A yau muna 19 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 25 ga watan Oktoban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman Nagado, ga cikakkun labaran. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Oyo ta ce fursunoni 837 da ke jiran shari'a ne suka tsere daga gidan gyaran hali na Abolongo da ke garin Oyo, lokacin da gungun 'yan bindigan da ke ɗauke da muggan makamai suka kai hari a cikin gidajen. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar gidan gyaran halin na Oyo, Olanrewaju Anjorin ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Asabar a garin Ibadan. Sanarwar ta yi ƙarin bayanin cewa 'yan bindigar sun afkawa gidan gyaran halin ne a Abolongo da misalin ƙarfe 9:30 na daren Juma'ar da ta gabata, bayan da suka yi amfani da gurneti wajen tarwatsa katangar gidan gyaran halin. Anjorin ya ce dukkan fursunoni 837 da ke jiran shari'a maharan suka kuɓutar. Amma 'yan bindigar ba su fasa ɓangaren gidan gyaran halin da ke ɗauke da mata ba. Kakakin ya ƙara da cewa tuni suka damƙe fursunoni 262 daga cikin waɗanda suka tsere, yayin da kuma suka ci gaba da farautar ragowar 577. A watan Afrilun da ya gabata na wannan shekara, fursunoni sama da 1,800 ne suka tsere a yayin harin da ake kaiwa gidajen gyaran hali a yankin kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya. A nan kuma, gwamnan Kano ya ba wa mai buƙata ta musamman Dahuru Abdulhamid Idris gurbin dindindin na aikin koyarwa. A jiya ne dai gidan talabijin na Trust TV ya wallafa wani faifan bidiyo da wani mai buƙata ta musamman Dahuru Abdulhamid Idris, inda a cikin bidiyon ya bayyana tarihin rayuwarsa tare da halin kalubalen da ya fuskanta a rayuwa. Kasancewarsa mai buƙata ta musamman bai sa ya zama gajiyayye ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa babu maraya sai rago. Don haka ne ya mayar da hankali wajen harkokin koyo da koyarwa. A dalilin haka ne Farfesa Abdalla Uba Adamu ya ba shi tallafin ƙaro karatu a jami'ar karatu daga nesa, wato NOUN, tare da siya masa sabon gida a ƙoƙarinsa na gujewa zaman kashe wando. Tare da ƙoƙarin kaucewa sana'ar bara, sai ya fara koyarwa a matsayin malami na sa-kai a wata makarantar sakandare inda yake koyar da Ingilishi. Bayan da faifan bidiyon ya karaɗe kafafen sada zumunta dai, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ba da sanarwa a bawa Dahuru Abdullahi aikin koyarwa a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan kafafen sada zumunta ne ya wallafa sanarwar a shafinsa na Facebook, inda sanarwar take cewa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bawa wani mai lalurar gani Dahuru Abdullahi Idris aikin koyarwa, wanda ya kasance a matsayin malami na sakakai. Ka taka wani mataki na ci gaba a rayuwa, kuma gwamnatin jihar Kano ta baka aikin koyarwa kai tsaye. Kuma na umarci kwamishinan ilimi da ya kai ka makarantar masu buƙata ta musamman, a cewar Gwamna Ganduje. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana rahoton da mujallar labarai ta The Economist da ke birnin London ta wallafa a nan ƙasar a matsayin cin zarafi da kuma ɓata sunan gwamnati da gangan gami da yunkurin haifar da rudani. Labarin da gwamnatin Najeriya ke raddi kansa mai taken "Fagen aikata laifuka a zuciyar Afirka" ya bayyana cikin mujallar ta The Economist ne a ranar Asabar 23 ga watan Oktoba. Mujallar ta bayyana gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari a matsayin wadda ta rasa madafa, zalika gaza magance matsalar cin hanci da rashawa. Har ila yau ta zargi sojojin Najeriya, waɗanda ta bayyana matsayin masu ƙarfi kan takarda, da sayar da makamai ga masu tayar da ƙayar baya da ke ta gayyara al'ummar ƙasar. Sai dai cikin sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ya bayyana labarin a matsayin maƙarƙashiyar masu son zubar da darajar su a idon duniya ta hanyar shafa musu baƙin fenti. Daga ƙetare kuwa, an tsare manyan 'yan siyasa a yunƙurin juyin mulki a ƙasar Sudan. Jagororin sojin Sudan sun rusa farar hula, sannan suka kama shugabannin siyasa suka ayyana dokar ta ɓaci. Janar Abdel Fattah Burhan, wanda ya jagoranci gwamnatin haɗaka da farar hula, ya ɗora alhakin abin da ke faruwa kan rikicin siyasa na cikin gida. A jawabin da ya gabatar a gidan talabijin, janar ɗin ya bayyana dokar ta ɓaci a ƙasar. Sojoji da shugabannin farar hula sun daɗe suna kai ruwa rana tun bayan hamɓarar da gwamnatin Omar el-Bashir shekara 2 da suka wuce da kuma kafa gwamnatin haɗaka. Firayim Ministan ƙasar Abdallah Hamdok da waɗansu ministoci guda huɗu na daga cikin waɗanda aka yi amanar cewa wasu sojoji sun kama tare da tsare su a safiyar Litinin. Masu zanga-zanga sun fantsama kan titin Khartoum, babban birnin ƙasar, kuma wasu rahotanni sun ce an ji ƙarar harbe-harbe. Tun daga farko wata sanarwa daga ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasar ta wallafa a shafinta na Facebook cewa wata haɗakar rundunar sojojin ƙasar ce ta kama Firayim Minista da ministoci huɗu, inda aka tsare su a wajen da ba a bayyana ba kawo yanzu. Isra'ila ta bayyana shirinta na gina ƙarin gidaje sama da 1,300 don tsugunar da Yahudawa. Ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan wanda ya zo muku daga Eagle 24. A madadin shugaban sashen gidan talabijin na Eagle 24 Abbas Yakasai da kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, Tasiu Abdullahi da ya ɗauki hoto, sai kuma AY Daneji wanda shi ya tace mana hoto, da kuma ni Maryam Usman na gado da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.